Tofa turƙashi! Wasu bayanai da suke ɓulla a yanzu haka dai, ƙasar China tare da ƙasar Rasha na yunƙurin kai farmaki ƙasar Amurka domin sun shirya tsab domin kawo ƙarshen ƙasar Amurkan. A yanzu haka dai lamarin ya kai inda ya kai, domin ƙasar Amurka ta yi yunƙurin taɓa jiragen yaƙi na ƙasar Rashan da kuma ƙasar China, wanda a yanzu haka dai ƙasashen suka ce ba za su amince ba da wannan al'amari na kama karya da ƙasar Amurka ke yi bayan kama Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, wanda a yanzu haka dai suka sace shi suka kai shi ƙasar Amurkan domin tuhumarsa akan safarar miyagun ƙwayoyi. Kamar yadda muka sani dai, Maduro shi ma dai ya fito ya bayyana cewar har a halin yanzu shine shugaban ƙasar Venezuela, ba gudu ba ja da baya. Amma a yanzu haka dai yaƙi na shirin kaurewa, domin ƙasashen nan manya-manya guda biyu sun fitar da sanarwa inda suka fito fili domin bayyana jawabansu da kuma yunƙurinsu na farmakar dukkan wata ƙasa da take ƙoƙarin farmakar su ko kuma sace musu ma'adanai ko kuma shigowa katsalandan sararin samaniyar su. Ali Suwaga ɗan gwagwarmaya dai ya yi kira tare da jawabi akan halin da ake ciki tsakanin ƙasar Amurkan, China da kuma Rasha, kamar yadda za ku ji a cikin bayanan nasa. Fatanmu dai har kullum Allah ya ruguza al'ummar Turawa, sannan kuma ya haɗa kan al'ummar Musulmi, ya taimaki Musulunci da Musulunci a koda yaushe. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Wato jama'a, ƙasar Amerikan fa a bisa dukkan alamu lokacin ta ya zo. Ƙasar Amerikan a bisa dukkan alamu ƙarshen ta ya zo. Tun da ta yi abun nan na Venezuela, ta sace shugaban ƙasar nan fa, a yanzu a ƙasar Amerikan ta haukace. Manya-manyan ƙasashen da take ganin barazana ne a tattare ita a duniya kuma ta gayyaci yaƙi da su gadan-gadan a yanzu haka. Jama'a, kuna labarin cewa tun daga shekaran jiya zuwa tun daga jiya ƙasar American take kama jiragen man China, take kama jiragen man Rasha. A yanzu haka ta kama manya-manyan jiragen man Rasha guda shida, ta kama manya-manyan jiragen mai na ƙasar China guda huɗu a yanzu haka. Kuna da labarin cewa ƙasar American ta helanta yaƙi tsakaninta da China a yanzu haka, kuma ta shelanta yaƙi tsakaninta da Rasha a yanzu haka. Kuna da labarin cewa a yanzu a ƙasar American tana nan tana jibge sojojinta wajen farautan jiragen ruwan ƙasar Rasha, wanda take cewa jiragen ruwan ƙasar Rasha tana kama su, wanda take cewa jiragen fasa ƙwauri ne, saboda ƙasashen da suke zuwa suna ɗauko mai wannan ƙasashen, ƙasar American ta shanya musu takunkumi. Kuma saboda ta sanya musu takunkumi, ƙasar Rasha da ƙasar China suna nan suna ci gaba da kasuwanci da wannan ƙasashen. A yanzu haka tana nan tana kamawa, tana cewa ai na fasa ƙwauri ne saboda ba su bi doka ba. Ƙasar Iran kuwa, ƙasar American sun share wata 4 suna kama kaman jirage. A yanzu haka suna nan ta kama su kama su ta kama su kama. Duk da yunkurin hargitsa duniya, wallahi ƙasar American, idan kuka ji an ce duniyan nan yau ta tashi ta hargitse da yaƙi, duk da dai gashi an riga an fara, to ba kowace ƙasa ce ba, ƙasar American ce, kuma ƙarshen ta ne ya riga ya zo. To a yanzu bayanin da yake mana, bayan kama jirgin ƙasa, jirgin Rasha guda shida, da kuma kama jirgin China guda huɗu, da kuma jibge manyan mai, da kuma jibge sojojinta a dukkan bododin da take ganin tana iko da wannan ƙasashen, na ƙoƙarin yadda za su yi su dinga kadarorin Rasha da Iran, a kadarorin Rasha da China. To a yanzu haka a labarin da yake zuwa mana, ƙasar Rasha tana nan tana niyyar ɗaukan fansa daga cikin daren nan zuwa safe. Ƙasar China tana nan tana niyyar ɗaukan fansa, fitowa ga dangadan ita ma da kama jirage ko kuma da helanta yaƙi tsakanin da American a cikin daren nan zuwa safe. To fa komai zai faru. Komai zai iya faruwa a daidai lokacin da kuma suke yunkurin cewa za su farmaki Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, a daidai lokacin da kuma suke hargitsa ƙasashen duniya ga baki ɗaya a cikin yaƙi. To wallahi jama'a, muna bacci ne ba mu da labari, sai dai mu tashi a cikin, sai dai mu tashi mu ga duniya ta birkice. A yanzu dai haka jigajigan ƙasashe waɗanda duniya take hannunsu, suke riƙe da duniya, suke da makamai na guba, suke da mahaukatan makamai wanda makamansu zai iya rikitar da duniya ga baki ɗaya fa, a yanzu haka tsamin dangantaka ne, ko kuma ce yaƙi ne yake tsakaninsu gadan-gadan, saboda irin shirin da kowanne yake yi da kuma jiran wannan lokacin. To fa Venezuela Ta motso da ta taho da taɓa Venezuela, ko kuma ce ya taho da rikicewar duniya gabaki ɗaya. Ƙasar American ta riga ta haukace a daidai lokacin da take shirya yaƙi da dukkan wasu ɓangarori na Afirka da kuma na duniya gabaki ɗaya. A daidai wannan lokacin kuma tana motso, tana tsokalo jigajigan makiyanta, wanda a faɗarta ta ce ko da ma bata taɓo su ba, to su za su taɓo ta, saboda suna shirye-shirye. To a yanzu dai komai zai iya barkewa daga nan zuwa safe ko kuma daga nan zuwa ɗan lokaci. Saboda haka dai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya tsare musulmi duk inda yake, Allah ya tsare addinin Allah duk inda yake, Allah ya nuna mana munafukan musulmai kuma abu ta kansu. Wato jama'a, ƙasar China ta yunƙura a inda aka hango ta a yau ɗin nan, ko kuma ce a yanzu yanzun nan, ta jero jiragen yaƙi, wato jirage na yaƙi na sirke na zamani, na jiragen yaƙi na ruwa, inda ta shigo ɗaruruwansu ta tunkari inda ƙasar Amerika take mata fashin jiragenta. A yanzu haka wasu bayanai na nuna cewa ƙasar China ta saki wasu manya-manyan jirage da kuma manya-manyan dakarun sojoji na sama da na ruwa wajen tinkaran inda ƙasar Amerika ta zo ta jawo wannan jirgin nata iya kariya. Take tunanin cewa duk wani jirgi na China wanda zai biyo wannan hanyar, wato ta tsakanin Venezuela da China, za su dakatar da wannan hanyar kuma za su riƙe wannan jiragen. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana cewa ƙasar China tana nan tana ta yunƙurin shirye-shiryen farmakan duk wani jirgi, ko kuma ce kwatan jiragenta, da kuma rugurguza jiragen ƙasar America waɗanda suke mata fasa ƙaurin, ko kuma ce suke mata kidnapping ɗin jiragenta, inda ake ganin cewa fa komai zai iya kasancewa daga nan zuwa safe ko kuma zuwa nan dai da ɗan lokuta kaɗan. A inda labarai da yake zuwa mana, ƙasar American fa ba da dakata ba, tana nan tana ta jibge jiragenta na yaƙi da kuma dakarun sojojinta wajen yunkurin kama duk wani jirgi wanda ya danganci ƙasar China da ƙasar Rasha a yanzu yanzun nan. Duk da dai ƙasar Rasha ba a ce ta yi wani yunkuri na ƙoƙarin yadda za ta farmaki jiragen ƙasar American ba, amma a wasu bayanai da suke zuwa mana cewa ƙasar Rasha ita kuma tana nan tana saka jiragenta na ƙarƙashin ruwa, wato submarine, wajen tunkaran jiragen ƙasar American waɗanda su ma suke mata manya manya, suke mata kaman jiragenta, wanda a yanzu haka jiragen da ƙasar American ta fi kamawa su ne jiragen ƙasar Rasha, jirage na biyu kuma su ne jiragen ƙasar China. Amma a labarin da yake zuwa mana a yanzu, ƙasar China ta fito da dukkan manya-manyan jiragenta na yaƙi na saman ruwa, wasu daga ciki, inda ƙasar Rasha kuma ta yi amfani da fitowa jiragenta na submarine, wanda kun san jirgin submarine wanda yake tafiya a ƙasar ruwa, wanda ana tunanin cewa akwai nukiliyoyi ma a jikinsa, ba ma ɗaya ba ma biyu ba, kuma akwai dukkan wasu hatsabibai jira, akwai hatsabiban makamai masu tafiya a ƙarƙashin ruwa wajen tunkaran duk wani jirgi da yake tunanin mata barazana a saman ruwa. Saboda haka mu dai za mu ci gaba da addu'a da kwanciya da alwala kuma da kwana a cikin kalmar shahada, saboda komai zai iya kasancewa, saboda jigajigan duniya ne suke niyyar targutsewa, kuma ce suke niyyar haɗuwa a cikin 'yan kwanakin nan. To Ubangiji dai Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Masu sauraro, jawaban Alsuwaga kenan akan dambaruwa tsakanin ƙasar Amurka, China da kuma Rasha, wanda a yanzu haka dai ma iya cewa komai ka iya faruwa, domin ƙasar Amurka ta jangwalo kanta inda ta taɓo ƙasar China da ƙasar Rasha, yunƙurin da take yi na ɗaibe mata jirage, wanda a yanzu haka dai China ita ma ta yi yunƙurin fito da makamai tare da jiragen yaƙi don tabbatar da ta yaƙi ƙasar Amurkan idan har Amurkan bata sassauta ba. Kamar yadda Ali Suwaga dai ya bayyana a cikin wannan jawabai nasa, turka-turka ce dai tsakanin manya-manyan ƙasashen duniya, China da Rasha tare da ƙasar Amurkan, wanda a yanzu haka ma iya cewa ido ne namu, za mu ci gaba da jira maraka mu ga abin da kaje zo a cikin wannan yaƙi da ake shirin ɓarkewa tsakanin ƙasashen uku, wanda wannan lamari ne dai da ka iya cewa Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a cikin dukkan ƙasashenmu na al'umman musulmai, sannan kuma ya ƙara kare mu a ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya, domin gudun abubuwan da kaje su zo a halin yanzu, a halin da ake ciki.
Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ku.